Kaifa.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
نعم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau insha Allah muna 2 ga watan Ramadan, daidai lokacin da muke ɗauke da azumi na biyu a wannan safiya ta ranar Laraba a shekara ta 1442 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa garin Madina. A daidai wannan lokaci kuma a wannan guri da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na Government Commercial College da ke nan hanyar Ujo a sabon garin Zaria. Muna roƙon Allah madaukakin sarki yadda muka ɗauki wannan azumin lafiya, Ubangiji subhanahu wataala ya sa mu isar da shi kalau, ya sa muna daga cikin waɗanda suke yin ibada da Allah madaukakin sarki yake amsa. To a jiya an tsaya a ainihin ƙarshen aya ta 23, ko kuma haka ne, za a da biyu kai za a tashi da uku. To kafin nan akwai tuni da aka ce wannan mutanen guda bakwai da Allah ya alkawari cewar za su shiga aljanna, sannan kuma ranar kiyama, ranar da ake zazzago rana, banda su mutanen guda bakwai. Shine za mu yi ainihin magana a kansu kafin mu shiga in Allah ya so ya riga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana tashin hankalin da ke cikin tashin kiyama. Haka Qur'ani ya mana bayani dalla dalla. In ba za mu manta ba, a cikin suratul Hajj a aya ta farko Allah madaukakin sarki ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku kiyaye Ubangijinku, ku bi shi, ku ji tsoronsa. Inna zalzalata sa'a shay'un azim. Allah ya ce girgiza da za a yi ta ranar kiyama shay'un azim, wani abu ne mai girma. Yawma tada'u kullu dhati hamlin hamlaha, haka ne, wataran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Na kai ƙarshen ayati, na tsallake farko. Ma'ana Allah madaukakin sarki ce wata da'u kullu dhati hamlin hamlaha, dukkan wata mace da take ɗauke da ciki a wannan ranar, saboda tsananin musifa da bala'i, za ta rinka sa hannu tana tsigo abin da ke cikin cikinta tana yarwa. Kun san dai duk halin kakanika yi, uwa ba ta iya rabuwa da ɗanta duk yadda za a kawo, saboda tsananin ƙauna. Uwa ta kana kanta ci sai ɗanta ya ci, ta hana kanta sha sai ɗanta ya sha, amma ranar saboda bala'i ba a san wannan soyayyar ba, ba a wannan magana. Allah ya ce wata rannasa su kara, za ga mutane suna tafiya suna maye suna tangadi. Kun gane? Allah ya ce wa ma hum bisukara, ko ba maye suke ba, walakin azabar lahi shadid, tsantsar azabar Allah ce kautar yawa. Za a ga mutane suna tafiya zufa tana narkewa a jikinsu, gwargwadon yawan zunubanka, gwargwadon yawan zufar jikinka, saboda bala'in da ke cikin wannan ranar su. Kuma kowa zai tashi tsirara, amma saboda ba kwanciyar hankali ba wanda yake ta tsaraicin wani. To sai a wannan yinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa mutane bakwai ba sa daga cikin sahun waɗannan wanda suke fuskantar tashin hankali da bala'i. To da waye da waye? Da farko a cikin su aka ce akwai mahaddacin Qur'ani. Da aka banda mahaddatan Qur'ani, mahaddatan Qur'ani suna gindin inuwa ta al'arshi. A gurguje kenan. Da aka kowa ya ƙoƙari ya zama mahaddacin Qur'ani. In kuma baka zama mahaddacin Qur'ani baka yi ƙoƙari ɗanka ya zama, saboda za a baiwa mahaddata Qur'ani ceton iyayensu insha Allah. In aka ba ɗa ceton mutum biyu, jama'a dawa dawa kuke ganin zai ceta? Kaga ashe in ke biki haddace bai ɗinki haddace kin ci riba kenan.
A to in aka bashi mutum kila ya hada da kakan, to kakan na wajen uwa ko na uba wanda zai hada a ciki? To ai ba mu san adadin abin da za a bashi na ceton ba, kila ma har malaman shi hada ya ceto. Wallahu ta'ala a'lamu. Allahumma amin. Kun ji na ɗaya kenan. Na biyu aka ce akwai aminan juna, ƙawa da ƙawa da suka zauna suka yi rayuwa a gidan duniyan nan ba tare da suna ainihin shawartar junansu da mummunan shawara ba, kuma suna rufa wa junansu asiri. Kun san kawa za ta kwaso matsala ta to samu kawar ta ce wance eh kin ga kaza, kin ga kaza, kin ga kaza, kin ga kaza, kin ga kaza na damuna, sai ta yi ƙoƙari ta ba ta shawara, kuma sai ta ɓoye sirrinta. Sai manzon Allah suke cewa banda aminan juna, da haka karke dake rayuwa baki da kawa, karke dake rayuwa baki da aminiya, kai ma kada kai rayuwa baka da aboki, dan kun ji abin da annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. To aminai jama'a, aminai na gaske ake nufi. Akwai 'yan yaran nan masu yaran nan alallabe su suru don Allah, saboda maganar su raɗo take fitowa. Jama'a kun gane ko? Aminai na gaske fa, ba aminai irin na zamani ba. Amini da zo ki gaya mata matsala sai ta ce wancin to billahi lazi ki miƙe tsaye. Tana nufin ki miƙe tsaye ko ki tashi ki barbalin bala'i da musiba, ko kuma ki tafi gurin bokawa da ko malam wane. A ta baki shawara, ta kwantar miki da hankalinki, ta ce ki nutsu ki kaza, sai ta ɓoye sirrinki. To wannan aminan Allah ya madaukakin sarki, manzon Allah yake magana. Kun ji na biyu? Sai na ukun su aka ce shugaba adali, wanda ya adalci wa ainihin waɗanda yake jagoranta. To lalle dukkan shugaba adali idan ya mutu, in Allah ya daina daga cikin waɗannan mutane guda nawa? Bakwai, uku ko? Sai na huɗu, matashin da ya kange kansa daga zina kuma ya samu damar yin zina, ma'ana bai yi zinan ba domin Allah ne yake yin zinar, ma'ana saboda kada Allah ya tume shi, ba wai dan kada ya kamu da ciwo ba, ko dan kada asirinsa ya tonu, ko dan kada wani kaza, ko dan wani, a'a, saboda Allah. Malamai suka ce shine wanda ya samu damar da zai yi zina, ga matar ta da su yi zinar, zai yi zinar, kawai sai ya tuna Ubangiji subhanahu wataala yana kallon su kuma ya haramta. Su aka ce wanda ya kame kanshi yana daga ciki. Kaga mutum huɗu kenan ko? Mutum na biyar aka ce matashin da rayuwarsa ta kare a bautar Allah, ma'ana sallar jam'i ba ta wuce shi, gashi matashi da kuruce sa amma jam'i ba ta wuce shi. Jama'a ko kun gane? Misali suka ce azahar, la'asar, maghrib, isha, shi har Allah Allah yake in aka yi wata sallar, wata sallar take wayo. To aka ce matashin da rayuwar shi ta ƙare a bautar Allah madaukakin sarki, to yana daga ciki. Ubangiji subhanahu wataala ka sanya matasan mu su kasance suna son ibada da bauta. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kun ji mutum nawa? Kun ji mutum biyar ko? To wane ne na shida, wane ne na bakwai? A tuna mana su. Sai mutum mai sadakar sirri na shida, mutum mai sadakar mai sirri wanda zai yi sadaka hannunsa na dama bai ga abin da hagu ya bayar ba. Malamai suka ce abin da ake nufi nan karin magana annabi, abin da ake nufi shine mutumin da zai yi sadaka domin Allah. Misali sai ka zo zaka sayi wannan littafin a kasuwa, ba tafsir Ibn Kathir ba ne wannan. Misali a ce duka mujallada din ana samun su kamar 25,000, kuma kai ka san kuɗin shi haka, da kaje sai mai littafin sai ya ce to wannan littafin kawo 40,000. Kaga a madadin 25 sai ce kawo nawa? 40. Kaga akalla an samu ƙarin 15. Amma shi ya faɗa ne da niyyar dole in mai siya zo sai a samu suna ya nemi ragi, yana neman fatan ka nemi ragi a daidaita 25 ɗin, kawai sai ka koma gefe ka irgo kuɗin cas, kuma kai ka san bai kai haka ba, amma a zuciyarka kana ji taimaka masa gai. Malamai suka ce sadakar sirri. Ko kuma kawai mutum ya wayi gari a ƙofar gidansa ya ga buhun masara ko rabin buhu ko kaza ko kaza, an rubuta fi sabilillah, bai ma san waye kawo ba, amma kai da kai ka san kanka kai. Saka ce sadakar sirri kenan. Ko ka zira hannu ka jimƙo kuɗi a cikin aljihu, ana yawo da roba kuɗi ko hula, sai ka jimƙe ba wanda ya ga mai kasa. To a nan wajen sadakar sirri galibi shaidan yakan ɗan raya mutane wani abu. Lokacin da ka ɗauko kuɗi za ka bayar fi sabilillahi, kawai sai shaidan ya ce ma ka gani ko za a gane a ce kana bayarwa, sai ka ji ya zo yana neman ya bata aikin. To a nan kuma idan zuciyarka ta ce ash gashi kuma mutane za su gani su yaba, bari in fasa, to yayi nasara kuma. Ko ka gane me nake nufi? Wato ya ga za ka yi aikin Allah ne sai zo jihu ma tana, wato lokacin da ka sa hannu aljihu kai da kyakkyawan niyya ka sa, kana cirowa sai ya zira ba, to ka gani za ku a ce ina sadaka. To kai kuma in ka tuna da wannan sai ka ce to ya annabi ya ce a sadaka tun, to na fasa, shikenan yana ta murna yayi celebration. Yana ɗaukowa yana raya sai ce ƙarya kake, ni dai dan Allah ne, shikenan kai abin da kai.
Akwai wanda zai je yayi sadakar a ɓoye ma kuma Allah bai ansa ba, kuma kai kai ta a zahirin kuma Allah ya ansa. Manufar dai don wa kai. To kaga mai sadakar sirri kenan, yana daga cikin mutum na ainihin shida. To wane ne mutum na bakwai kuma? Wane ne mutum na bakwai? A tuno wanda dai na ba a san wani ma na sanin na manta. To dai ga mutum shida da annabi ya faɗa, in Allah ya so in ya ga dama kafin mu tashi a nan kila ya je mun in tuno. Yawwa, Allahu akbar, kai barakallahu fiki, Allah ya sa mu a cikin aljanna gaba ɗaya da mu da ke baki ɗaya. Mutumin da tsantsar tsoron Allah ya sa shi kuka. Malamai su karkasa abun gida uku, suka ce ka zo kana karatun Qur'ani kawai sai ka ji wata aya malam mai razanarwa mai firgitarwa, sai ka kama kuka. Manzon Allah ya ce kana daga ciki. Ko kuma haka kawai ka kalli aya daga cikin ayoyin Allah, ka kalli sama ko ƙasa, kaga wannan halittar Allah ne ya yi ta, ka ji abin ya ratsa zuciyarka, baka san lokacin da kwalla take zubo maka ba saboda tsabar imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine wannan. Malamai suka ce a maka wa'azi kawai imani ya ratsa ka ka fashe da kuka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kana daga ciki. Ma'ana dai mutumin da zai tuna Allah imani ya kama shi ya rinka kuka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine cikon na bakwai din. Allah ya saka miki da alkhairi. Jama'a kun ji ko? To dan haka waɗannan su ne mutane guda bakwai. Akwai mutumin da in zai karatun Qur'ani sai ya kuka, wani mutumin ko faɗa ka zo kana masa ma zai kuka, wani mutum ka zo kana masa wa'azi zai kuka. Me kuka yayin da aka tunatar da shi Allah, aka tunatar da shi manzon Allah, alama ce ta cewa yana da imani. To kuma ya a ɗabi'ar mu ta mutane sai a ce kaga har wani kukan munafurci, an zo ana mata faɗa munafuka ta dogar daga yaɗin kukan munafurci. Wa ya gaya miki da munafurci ne? Ke dai yanzu ake hukunta ta da zahirinta. Jama'a ko kun gane? Kawai zahiri abinda ya bayyana ta yi kuka shikenan, mai tsoron Allah ce. Baɗini kuma wallahu ta'ala a'lam. In ma dan munafurcin ta yi Allahu ya sani, in ma dai dan menene ta yi Allah ya sani. Muna roƙon Allah ka taimake mu. To da Allah na wani manta a wancan gabar ta baya, gabar da muka ce mai sadaka sirri, cewar misali ka zo zaka sai kaya ka ƙara wa mutum kuɗi. To me yasa mata su kuma ƙoƙarin su rage suke yi? Mace ce a gida sai ta kaso wa ‘yarta kuka ko magi ko gishiri. Da wani ta sallama ta sai ga talla sai a zo abun goma goma sai a ce ke uku ashirin, wanda jarin da ke cikin farantin ma bai fi 500 ba. Ke kuma kina da arzikin da ya mafi na 10,000, amma wai dole sai kin karya wannan mai ɗan jarin. Ke uku ashirin in biki sai rabu ki gaba abun tana ni na ce ka in rage, to ai abin da kun ɗaura shi muni muni. Ka san akwai mutumin da duk abin da zai shi in bai nemi rage ba baya jin daɗi. Na rantse muku da Allah wannan taɓarɓarewar basira ce. Kai da ya kamata ka tausaya ma uku ashirin ki ga jarin bai wuce 500 ba, ki ɗauko 200 ki bata ma ki ce ta rage, amma su tsabar zalunci sai ka rage, sai ka rage, sai ka rage. Wallahi wani in ya zo na ciniki sai ka kamar kai kuka idan kana gurin. Haba wani, ka san inda rana take faɗuwa? Rana a yamma take faɗuwa. Rana a ina take faɗuwa? A yamma. Ta fito daga gabas. To ai ta neman ragi, ai ta neman ragi, ai ta wallahi talla wannan kaskantar da kai ne. Yanzu sai ga wani mutum yana tafiya da dabino a faranti ko a baro, yana sai da aya da kwakwa. Ta waɗannan 'yan tsakin dai suna ta tsuwa wallahi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai ga mutum ya turo aya da kwakwa da me a baro, jarin da bai wuce 5,000 ba. Jama'a ko kun gane? Sai ga wata hajiya ta tsaya a mota ta ce nawa nawa kullun aya, sai ce ashirin ashirin, ce in ka bari uku hamsin. Da izzata ma in ka bari uku hamsin. Sai a haba hajiya ba za ta kara ba, kai je ka in dai ka bari na siya. Kina shi kikin mota ki kina neman rage a gurin wannan, gaskiya akwai zalunci a ciki yan uwa. Da Allah a rinka tausaya masu ƙananan sana'a. Wallahi akwai mai sana'ar da in na ganci sai na ji kamar masa kuka. Malam ka ga mutum babba magidanci guda yana yawo da gatari a wuyan shi, yana neman faskare, sai a ɗauko faskaren da ya kamata a bashi 1,000, mai faskaren alhaji ne ko hajiya ce, sai da sai 800 in za ka yi kai ba za ka yi baka bari. A madadin ka ji daɗi cewar gashi zuciyar shi bata mutu ba yana neman na kansa, ka ƙara yalwata masa ma, amma ko zo kace ka naƙasa shi. So da ka ƴan uwa a riƙa tausaya masu ƙananan sana'a dan Allah. Mata in an ɗoro wa yara kayan talla da Allah ku daina wannan neman ragin na zalunci. Kanwa ce hiki ce dole abu miki uku ashirin. Duk wanda ke ga tana sai da kanwa ai kin san talaka ce. Ko gishiri ko magi ke kin san mabukaciya ce. So da haka ƴan uwa da Allah a rinka takaitawa, muna roƙon Allah ka taimake mu. Allah madaukakin sarki ya samu dace.
So jama'a, waɗannan su ne ababe guda bakwai da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ainihin ce masu aiwatar da irin waɗannan aikin suna gindin inuwa ta al'arshi a ranar alkiyama. Allah ka sa muna ɗaya daga cikin waɗannan. Allah ka sa muna daga ciki. Kai, akwai wani ɓangaren hadisin ma da ba wannan ba, wannan ya kawo waɗannan bakon a jimlace. Akwai mutane masu azumin nafila ma akwai su, ga sunan, ga sunan, ga sunan. Allah ka taimake mu ne. Allah madaukakin sarki ka samu dace. To insha Allah subhanahu wataala za mu tashi daga inda muka tsaya. Harim ya kin karanta ko me kika ce? Alam tara. Allah madaukakin sarki ya ce alam tara ilal ladina utu nasiban min alkitabi. Ashe baka gani ba ya kai Muhammad ga waɗanda aka ba su wani ɓangare na littafi, ana nufin Yahud da Nasara. Yud'auna ila kitabillah, ana kiransu zuwa ga littafin Allah, li yahkuma bainahum, domin littafin ya rinka hukunci a tsakaninsu. Thumma tawalla fariqun minhum, sannan wani ɓangare daga cikinsu su juya baya, wa hum mu'ridun, suna masu barna. To assalamu alaikum yan uwa, a nan dukkan al'ummar da Allah ya turo musu wani annabi, Allah ya turo musu shine a matsayin alƙali shugabansu, wanda in ya ce su yi nan su yi, in ya ce su yi nan su yi, in suka saba za su ga matsala. Sannan manual ɗin da Allah yake turo annabi da shi shine littafin da ya turo annabin da shi. Manual na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine alqur'ani. Me ake nufi da manual? Me ake kira manual? Ma'ana wani littafi da zai rinka guiding ɗinka zuwa in kai kaza kaza ne, in kai kaza. Yanzu idan ka sai sabuwar mota, a cikin motar zaka ga akwai manual, wani document ne, wani littafi ne haka za ka gan shi sun sako shi. A ciki za ka ga ga ɓangaren siyari, ga burki, in ka ji mota tana kaza alama kaza ce, alama kaza ce, domin ya rinka guiding ɗinka. So Allah maɗaukakin sarkin ya turo annabi, Allah yana turo annabi ne a cikin al'umma ya zama jagoran su gurin sa su su yi ko su bari. Abin da yake taimakawa annabin kuma shine littafin da aka turo annabin da shi. To waɗannan mutanen da aka ba su wani ɓangare na littafi, jama'a, Allah ya sa a turo littafi ne li yahkuma bainahum, domin ya rinka hukunci a tsakaninsu. Wani irin hukunci? Ni na ce kaza halas ne, kai ka ce haramin ne, wancan ya cuci wancan, wancan ya cuci wancan, sai mu ce to a je littafin Allah a ji me Allah ya ce. Jama'a, ba an turo mana annabi ko ba a turo mana annabi ba? Wani annabin aka turo mana? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ina annabin, yana nan? Da baya nan, da me muke amfani? Alqur'ani, littafin da Allah ya turo annabi da sunnarsa ingantacciya, hadisai ingantattu. Wallahi tallahi, ina mai rantse mana da Allah, babu wata barna da za ta faru wadda annabi ya magana akan ta ba. Haka babu wani alkhairi da suka cikin al'umma wanda annabi ya magana akan sa, kuma babu sako ɗaya tal da annabi ya rage bai isar ba. Kuma sauran annabawan Allah, bambancin mu da su, yayin da suka bar gidan duniya sai al'umma su yi watsi da littafin su canza shi. Kiristoci sun canza Injila, littafin Bible na asali. Mutanen Yahudawa sun canza littafi na ainihin Zabura wanda aka turo annabin Allah da shi, Annabi Musa. Amma mu annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, littafin da Allah ya turo sa da shi sai alkawarin zai kare masa littafin. Yace inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da Qur'ani kuma mu za mu kare. Saboda haka yanzu in zaki tafi America, all Europe countries, Jaziratul Arab, African countries, duk inda zaki je baki fatan sai ki da Qur'ani daga garinku. In kika je can zaki samu Qur'anin kuma da na garinku. Jama'a, Allah ya kiyaye Qur'ani ko bai kiyaye shi ba? Yana daga cikin kiyaye Qur'ani da aka yi, Allah ya sanya mu al'ummar annabi mukan haddace Qur'anin gaba ɗaya akan mu. Yanzu ma mamaki anan, Allah kaɗai san aramomin da suke cikin mu nan. A cikin kuran gila akwai wanda sun riga sun haddace Qur'ani. Yanzu da mai jan baki za ta karanta ba daidai ba, sai a ce mata ta duba gurin nan. Yanzu za ka je ƙauye, duk daji, duk ƙauyen ƙauye, in ka je ka samu suna da aramma ya haddace Qur'anin gaba ɗaya. Da za a zo da wani abu na ƙarya da ba Qur'ani ba, zai ce daga jin wannan ba Qur'ani bane. Wallahi akwai wanda Allah ya masa baiwa ya haddace Qur'ani gaba ɗaya, ya haddace ayoyin da suke cikin Qur'ani gaba ɗaya, mutashabi haddin ayoyi ya haddace su, ya haddace asbabun nuzul na alqur'anin gaba ɗayan shi. Ma'ana zai iya gaya maka cewar muna da aya kaza cikin Qur'ani, sura kaza ayoyinta guda kaza ne, A ciki Allah ya ambaci ya ayyuhal ladina amanu a cikin Qur'ani so kaza, ya ambaci ya ayyuhan nasu so kaza, ya ambaci ya Ahlul kitabi so kaza, ya halicci bani Isra'ila so kaza. Zai gaya ma a cikin Qur'ani duka maganganun da Allah madaukakin sarki yayi. Kai wani fa hatta harufan cikin Qur'ani ya haddace su. Zai ce ma Qur'ani harufan cikinsa guda miliyan kaza ne da kaza da kaza da kaza da kaza, ya haddace shi gaba ɗaya. Wani ba'un, kun san ba'un ne cikin Qur'ani ko? Zai ce a cikin Qur'ani muna da ba'un guda kaza ne, muna da ya'un guda kaza ne, muna da alif guda kaza, muna da lamun guda kaza. Allahu akbar. Jama'a, Allah yayi gaskiya. Saboda Allah ya kiyaye littafinsa, da haka babu wani abu da zai canza Qur'ani insha Allah. Suna nan a duniya suna so su buga Qur'ani, su canza waɗansu ababe ko su cire waɗansu ayoyi, amma Allah ya hana su damar. Yanzu daga an zo, ɗaliba ma idan tana karatun Qur'ani da ta zo ta ga kai kaza, sai ta ɗauko Qur'ani. Akwai wata ta taɓa kawo min wani Qur'ani, ta ce, "Malam, ni dai ina ganin Qur'anin nan kamar ba daidai yake ba." Ina dubawa kuma ce, kai, lalle Qur'anin nan akwai matsala, gurin nan kaza ne an canza kaza, gurin nan an canza kaza. Nan muka ɗauki hoton Qur'anin, muka yi alamar zane, muka yi aro, muka ta tura shi a duniya. Wato koda sun yi ƙoƙarin canza wani abin, Allah ba zai bari ba, sai Allah ya tona asirinsu. Sun yi su wulaƙanta Qur'ani, sun kasa. In kai ƙoƙarin wulaƙanta Qur'ani, sai Allah ya wulaƙanta ka. Kuma a nan za ka ga akwai wanda ake nunowa ga wani ne yana kwance akan Qur'ani ko yana zaune akan Qur'ani, ko ba a turowa waya. To wallahi tallahi, da wanda ya je ya zauna akan Qur'ani ko ya yi tsarki da Qur'ani ko ya share bayan gida da Qur'ani, da shi da yayi da kai da ka shelanta a waya, billahi duk zurbin kuɗai ne. Kuma galibi za ga an rubuta a Facebook cewar jama'a, ga wata la'ananniya ko wani la'ananne yana kaza ga Qur'ani, dan haka Allah ya tsine masa. Kai yanzu kayi abin ne dan a kyamata, so abin kuma yana ƙara expanding ne a duniya, kuma su masu yin abin dama abin da suke so kenan. So da haka in ka gani ka kyamaci abin, daga lokacin kai deleting din shi a baka, kar ka kuskura ka tura kawai na. Allah ya faɗa cikin Qur'ani cewar baya son a yaɗa alfasha. So duk musulmi na gari idan ya ga Qur'ani, akwai wata karuwa da na gani guda biyu, wasu 'yan mata guda biyu karuwai turawa, suna yaga Qur'ani, suna sa a matsayin suna yagawa, suna zama a kan shi, ana ta yaɗa shi a duniya, wai da zimmar ala'ance su, da zimmar a ɓata wa musulmi rai ne. Ko ba a la'ance su ba, Allah ya la'ance su. Kai da tsotsayi ya sa ka gani ka la'ance su, shikenan baka da buƙatar sai ran wani ya ɓaci kamar yadda naka ya ɓaci. Saboda haka jama'a, da Allah a daina yaɗa ko a nuna wani. Kaga akwai wani da ake nuna wani hoton mutum, za ga an nuno shi haka babu kaya a jikin shi, al'aurarsa ta zama kamar wata dabba haka, sai ka an ce maka annabi ya zaga. To kai da baka gani ba, hankalin kai ke kwance, daga lokacin da ka gani sai kuma ranka ya ɓaci. Saboda a daina yaɗawa, ba a yaɗa alfasha jama'a, alkhairi ake yaɗawa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya samu dace. Don haka waɗannan mutanen ana kiransu zuwa ga littafi domin ya rinka hukunci tsakaninsu. Don haka da ni da ke, in mun samu saɓani, mu zo Qur'ani ya daidaita mu. Jama'a kun gane? Duk waɗanda suka samu saɓani su taso Qur'ani ya daidaita su. Muna roƙon Allah ka samu dace. Thumma tawalla fariqun minhum, sai wani ɓangare daga cikin suka juya baya, hum muridun, suna masu barna. Zalika, haka din suna aikata shi ne, bi annahum, saboda lalle su ɗin nan, qalu, suna cewa, lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'dudat. Wato suna sabawa ne ga littattafai, ga annabawa, saboda wai suna rayawa suna cewa mu wuta ba za ta shafe mu ba, ko ma dai wuta za ta kona mu, za ta kona mu ne na wani lokaci kaɗan. Kun ji abin da Yahudu da Nasara ko wani ɓangare daga cikinsu suke cewa, wana wuta an yi ta dan bakar fata, wuka an yi ta dan Larabawa, wuta ita ba a yi su da ita ba. Akwai inda suka samu saɓani a junansu, nan sun ce wuta ba za ta taɓa su ba sai dan wani kwanaki kaɗan. A can da rikici ya balle tsakanin Yahudu da Nasara, sai suka ce ina, ba zai yi ba. Wa menene wancan ayatul cikin suratul Baqara da Allah madaukakin sarki ke cewa, menene suke cewa? Layya da kullal jannata illa man kana hudan aw nasara. Ba wanda zai shiga aljanna sai dai wanda yake ba yahude ko ba nasari. A can kuma wani gurin da rikici balle mun suke cewa laysatun nasara ala shay'in ku wa laysatul yahudu wa qalatun nasara laysatul yahudu ala shay'in ku wa qalat al yahud laysat an nasara ala shay'in. Rikici ya faru kuma tsakanin su, kowa yana ta kushe kowa, kowa yana ta kushe kowa. Da haka malamai suka ce duk inda aka yi taro akan ƙarya, to sai Allah ya farraka wannan taron. Duk inda aka taro akan a yaƙi gaskiya, to Allah sai ya taimaki gaskiya ta yaƙi ƙarya. Su da haka suna faɗin wannan kalmar cewar wai wuta ba za ta shafe su ba, ‘yan ta shafe su To, na 'yan kwanaki kaɗan ne. A can Allah maɗaukakin sarki da suka wata magana ya tambaye su, kul, ka ce musu, attakastum inda Allahi ahadan falan yukhlifa Allahu ahada. Shin Allah ne ya muku alkawari cewar ba wanda zai shiga aljanna sai ba Yahude ko ba Nasari? Barantana ku ce Allah ba zai saba alkawari ba, ko kuma Allah ne ce ba za ku shiga wuta din ba, ko kuma in kun shige ta na wasu 'yan kwanaki kaɗan ne. Su da haka dai wannan yana daga cikin abin da suke rayawa. Wa garrahu fi dinihim, wani yana daga cikin abin da yake rudar su a cikin addinin su, ma kanu yaftarun, na daga abin da suke kirkira. Malamai suka ce idan mutum ya faɗi ƙarya, ya nana ta ƙarya, ya nana ta ƙarya, har za ta kai ya koma wannan ƙarya yana neman ya maida ta zama gaskiya don dole. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To fa kaifa iza jama'anahum, to yaya kuma za su yi, inji Allah, idan aka tara su li yawmin la raiba fihi, a wannan yinin, yinin da babu kokonto a cikinsa, shine yinin kiyama. Jama'a, wallahi kiyama za ta zo, kuma ba ma kokonto, kuma mun yarda za ta zo. Kuma na rantse muku da Allah sai ta zo din kamar yadda annabi ya faɗa, kuma gab take da zuwa, tana nan hanya. Jama'a, ko kun gane shekara 1000 ne nan gaba ba mu sani ba, shekara 200 ne ba mu sani ba. Mu dai annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam alamominta sun bayyana. Yana daga cikin alamominta mata za su kafircewa mazajensu, ya'ya za su kafircewa iyayensu, masu kuɗi waɗanda suke da masu kuɗi ne za su talauce, talakawa zama su ne masu kuɗi. Duk wasu mai kuɗi daga gani a yanzu a duniyar nan za ka samu babansa ko kakansa ko baban kakansa da talaka ne. Alhamdulillah. Za ka samu da menene talaka ne. Yanzu ka je ka duba mai kuɗin ango, za ka samu zai wuya in gadar kuɗin yake. Da iyayensa talakawa ne, shi kuma yanzu za mu sake mai kuɗi duk ya kai su maka, ya kai iyayen shi, ya kai abokan baban shi ma, ya kai kannan baban shi, ya kai kannan innarsa. Haka ne ko ba haka bane? Annabi yake cewa ku yanga za ta haifi uwar gijiyarta ko kuma idan ƙarshen duniya ya zo ya taɗawwaluna fil bunyan, za a rinka tsawaita gini, kaga an ƙayata gini malam, an yalwata shi. Watan abin mamaki, mutum ɗaya ne sai ya yi gida shi kadai, gidan da ya kamata mutum 20 su zauna. Kun gane? A ɗaki ɗaya, a gida ɗaya, a sasan mutum ɗaya sai a yi falo biyu ko uku ko hudu. Wannan fa na talakoki ma kenan. Akwai mutumin da zai yi katon falo sai an yi four bedrooms, can ɗaki, can ɗaki, kuma a ɗaki ɗaya za a kwana ba. Kar ka ce an yi wancan ɗakunan dan yara ne. A'a, ɗakunan yara suna can, an musu quarters ɗinsu na daban. Ko ga annabi abin da ya faɗa, annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya shimfiɗa biyu sai ya kwanta a ɗaya, sai ya bar ɗaya, to su kuma ɗaya shedanu za su ran kwana a kanta. Annabi ya ce duk wanda ya yi gurin kwanciya ya wuce bukata, to sauran wurin shedanu da kuma suke kwance a kai. Wancan ɗakin an girke gado, ga fulo, ga fanka, ga AC, ga waye, ga waye, an kuma a shi ake kwana ba, ana can a can ɗakin ake kwana. To wancan katifar da aka shimfiɗa, billahi ladi shimfiɗar aljanu ce, shedanu za su rinka kwanciya a kai. Yanzu da hikima, kai da kai wancan ɗakin guda biyu ka sa gado guda biyu, kila kanwar gyatumarka tana can ko katifa ma ba ta da shi, kila kanin babanka ko kawunka yana nan, shi gidan ma ba shi da shi, a haya yake. Kai kuma ka zo ka zuba gida na fiye da bukata. Anya akwai hankali a cikin wannan al'amarin kuwa? Babu hankali a cikin wannan aji. In fa ɗaki hudu ne, kowane ɗaki da gado, to ka sani in ka kwana a wancan ɗakin, sauran ɗakunan guda uku aljanu suna nan a kwance suna didimar su. Gobe kuma sai ka bar wancan, sai ka zo ka kwanta inda aljanu su kwanta. Wa kuma ya san me za ka kwasa? Allah shi kyauta. So da haka yana ga cikin alamar ƙarshen duniya za a tsawaita gine-gine, a ƙawata su. Wallahi tallahi, wani gulof ɗin gulof da yake ɗakinsa, yake gidansa kawai, ya isa a gina wani gidan da za a shiga a zauna. Gulof ɗin ma foreign one aka je aka siyo daga ƙasashen Turai, kuɗin kawo shi ma kawai in ka ji malam abin ya ishe ka. Kuma dai hasken nan, yadda wannan zai bada haske, haka wancan zai bada haske, kawai kyalkyal banza ce. Mai waka yayi gaskiya, ya ce duk kuɗinka, sannan duk gidajenka dai a gida guda za ka kwana. Duk yawan agogonka, agogo ɗaya dai za ka ɗaura. Duk yawan tarin kayanka, dole kala ɗaya dai za ka sa.
Kun gane? Yanzu in ka ce kai mai kuɗi ne, sai gajero agogo guda uku a ninka, da an ganka an ga sakataren mahaukata. Ba a da buƙatar a ce sai an tambaya ma, inda ƙoƙari a samu mariya ɗaure ka da shi. Ko kun gane me nake nufi kuwa? Kuma dai ƙarshe dai ƙarshen tuka tuka tuka, inda za a sa wancan, kai ma nan za a turbuɗa ka a cikin ƙasa. In ka mace, kabari ya karɓa, in ka riɓe, tsutsa ta sharba. Ko ba haka mawaƙi ya faɗa ba? Suna haka Allah shi kyauta. Za ka muna da garanti, muna masu imani cewar kiyama za ta tsayu ba kokonto a cikinsa. Sai Allah yake cewa yaya za su yi idan Allah ya tattara su a wannan yinin da babu kokonto a cikinsa? Wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat, kowace rai a cikan ya mata abin da ta sana'anta, wa hum la yuzlamun, ba su kasance suna daga cikin wanda za a zalunta ba. Yan uwa, duk abin da kai nagari, wallahi thumma tallahi, sai Ubangiji ta'ala ya tayar da kai, ya nuna maka shi, kuma ya baka ladan shi. Abinda duk kai mummuna, Allah sai ya tashe ka, sai ya nuna mashi, kuma Allah ba zai zalunce ka ba. Allah bai kasance mai zalunci ba. A hadisul qudsi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa Allah ya ce haramtu zulma ala nafsi, na haramta wa kaina zalunci, inji Allah. Haka na haramta bayina kuma su zalunci bayina yan uwansu. So haka muna roƙon Allah ka ganar da mu. Allah madaukakin sarki ya shirya da mu. Allah madaukakin sarki ya dora mu akan tabarki na gaskiya. Sai mai Allah ya ce a gaba.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء.
Na'am.
وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير.
Na'am.
إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Na'am, Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce ƙul, ka gaya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nan da annabi ake magana. Allahumma malikal mulk, aya Ubangiji, kai ne mamallakin mutane, kai ne mamallakin kowane irin mulki kai. Tu'til mulka man tasha, kana ba da mulki ga wanda kaga dama. Wa tanza'ul mulka mimman tasha, sannan kana ƙwace mulki daga wajen wanda ka so. Wa tudhillu man tasha, Allah madaukakin sarki yana kaskantar da wanda ya so. Biyadikal khair, Allah a gare ka ne dukkan alkhairai suke. Innaka ala kulli shay'in qadir, lalle Allah kai mai iko ne akan komai. Tulijul laila fil nahari wa tulijul nahara fil layl. Allah kai ne wanda kake shigar da dare a cikin yini, ka shigar da yini a cikin dare. Kai ne mai fitar da dare a cikin yini, ka fitar da yini kuma a cikin dare. Wa tukhrijul hayya min al mayyit, kana fitar da rayayye a cikin matacce. Wa tukhrijul mayyita min al hayyi, sannan kuma ka cire matacce a cikin raye. Wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisabin, sannan kana azurta wanda ka so ba tare da hisabi da kididdigewa ba. Allahu akbar. Wannan ayoyi ne wanda suke da buƙatar sharhi mai tsawo. A cikin wannan ayar akwai ƙara samun ingantaccen tauhidi da imani ga mutum zai yi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Matakin farko, Imamu Ibn Kathir ya ce faɗin Allah madaukakin sarki Allahumma malikal mulk, cewar ya Ubangiji kai ne mamallakin mulki, mai bada mulki. Ai lakal mulku kullu, dukkan mulki a hannunka yake. Allahu akbar. Jama'a, Allah ba mai mulki irin nasa. Wallahi Allah shine bunƙasasshen sarki, Allah shine al'azizu, Allah shine al-qahhar, Allah shine al-mutakabbir, Allah shine al-jabbar. Da haka mulkin Allah ya fi mulkin kowa. Duk wani mulki yana gudana ne bisa isa da mashi'a ta Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, ko kun gane? So da in ka samu mukami, waye baka? Idan kuma ka rasa, waye ƙwace? Akwai wanda ya sai ya tsaya ma ka samu mulki? Akwai wanda ya sai ya tsaya ma mulki ya ƙwace daga hannunka? Ashe masu mulki idan suka yi imani da Allah da waɗanda ake mulka, ashe duk wanda ya zama shugaba, Allah ne ya so ya zama shugaba. Ba wani wanda zai ce shi ya tsaya masa ya zama shugaba. Ka dai iya zama sababi min asbab, daga cikin sabubban zama shugaba ko wani abu. Sannan shugaba zai iya so ya zama shugaba, in Allah ya ga dama sai ya tabbatar da abin da yake so ya zama shugaba, in Allah bai ga dama kuma sai ya ƙwace shugabanci. Da so da dama ma duk wanda yake sai ya zama shugaba zai wuya ga ya zama shugaban kuma, in Allah bai kaddara cewa zai zama shugaba ba. Jama'a, ko kun gane? Tutil mulka man tasha, Allah kai ne kake ba da mulki ga wanda ka so, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, ka ƙwace mulki daga wanda ka so, wa tu'izzu man tasha, ka kaskantar da wanda ka so, wa tudhillu wa tu'izzu kai wa tu'izzu man tasha, Allah kai ne kake daga wanda ka so, wa tudhillu man tasha, ka kaskantar da wanda ka so. Ai anta mu'ti wa anta al-mani. Allahu akbar. Ai Allah kai ne mai bayarwa, kuma Allah kai ne mai hanawa. Jama'a, akwai mai bayarwa in ba Allah ba? Akwai mai hanawa in ba Allah ba? Wa anta alladhi ma shi'ita kana, kuma Allah kai ne wanda abin da ka so yake kasancewa. Wa man lam tasha, abin da baka so ba, lam yakun, baya kasancewa. Jama'a, duk abin da kaga Allah, duk abin da kaga ya kasance, Allah ne ya so ya kasance. Duk abin da kaga bai kasance ba, Allah ne bai so ya kasance ba. Da haka in ka rasa wani abu, min indillah. In ka samu wani abu, min indillah. In ciwo ne, min indillah. In lafiya ce, min indillah. Idan kuɗi ka samu, min indillah. Talaka ne kai, min indillah. Kai mai mulki ne ko ana mulkaka, kullu min indillah, duka daga Allah yake. Jama'a, akwai wanda zai da wannan in ba mai imani ba? To duk wanda yake da imani shine zai da. Shi yasa jama'a, idan mutum yana da imani, duk abin da ya rasa baya damun shi. Abu ɗaya za ka rasa ka damu shine imani. Amma wallahi mai imani duk abin da ya rasa a nan gidan duniya, abin baya damun shi. Dama ya tabbata sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, almajiransa na farko, sun kasance ba sa bakin ciki idan sun rasa wani abu na duniya. Sun kasance suna yin bakin ciki ne idan sun saba wa Allah, sai su nemi gafararsa. Idan suka aikata daidai kuma ba sa alfahari, sai su rinka godiya ga Allah, suna ya Allah ka amsa. Su da haka duk abin da kika rasa yanzu, muna mai wanke miki kwakwalwarki da tunanin ki, karki ce wance ce kowa ne, ki ce Allah ne. Domin ga bayani daga wannan aya, ga bayani kuma babban malamin tafsiri yana ƙara ainihin faɗaɗa mana shi. Allah madaukakin sarki ya samu da su. A cikin wannan ayar akwai godiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa hadhihi al-umma, da wannan al'umma. Li anna Allah ta'ala, saboda Allah madaukakin sarki hawalan nubuwati min bani Isra'ila ila bani al-arabi al-qurashi. A cikin wannan za mu lura cewar akwai ni'ima da Allah ya yi manzansa na ƙwace yawaitar annabawa da aka ta yi a cikin bani Isra'ila, aka kawo shi zuwa ga ɗan Larabawa ba Quraishi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan ni'ima ce ba karama ba. Kamar mu ma muna cikin ni'ima. Mecece ni'imar mu? Yana daga cikin ni'imar mu, Allah madaukakin sarki ya yi mu a cikin al'ummar manzon Allah, annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah shine mai azurtawa, Allah shine mai talautawa. Biye da alkhair, sai aka ce a hannunka dukkan alkhairai suke ya Ubangiji. To me yasa kuma ba a ce biye da sharri ba? Jama'a, ko kun gane? An ce alkhairi yana gurin Allah, an ce kuma ba a je kuma ba a ce sharri yana gurin Allah ba, sai aka shi. Jama'a kenan Allah madaukakin sarki wal khairu bi yadihi, alkhairi yana hannunsa ne, wa sharru laysa ilayhi, Allah babu sharri a gare shi. To gashi daga cikin rukunin imani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba za ka zama mai imani ba har sai in kana yin imani da kaddara ta alkhairi ko ta me sharri.
Kenan da sharri da alkhairi dukansa suna faruwa ne bisa mashi'ar Ubangiji. Malamai suka ce akwai abin da zai faru da kai, kai a gurinka a fahimtar ka sharri ne, amma kuma a gurin Allah alkhairi ne. Jama'a, ko kun gane? Anya kun gane wannan abin kuwa? Yanzu mutumin da ya taho yana tafiya mota ta kaɗe shi, in ka je jajantawa za ka masa ko kuma murna za ka masa? Jaje za ka masa ko? Abin da aka yi jaje alkhairi ne ko sharri ne? Shi a gurinsa wanda mota ta kaɗe sharri ne, amma a gurin Allah alkhairi ne, saboda sakamakon wannan kaɗe shi da aka yi Allah zai girmama ladan shi. Allahu akbar. Jama'a, ko kun gane? Jama'a, mutumin da ya gobara gidansa ya ƙone, in ka zo jaje za ka masa ko murna za ka masa? Shi a gurinsa da kai da kake masa jaje wannan abin sharri ne, amma a gurin Allah alkhairi ne. Dan yin imani da Allah, Allah madaukakin sarki zai bashi lada a madadin wannan. Ya ƙone gidan shi na duniya sai ya gina masa gida aljanna. Alkhairi ne ko sharri ne? Mutumin da motarsa ta ƙone, in ka zo jaje za ka masa ko murna za ka masa? Jaje za ka masa, ka rinka Allah mai da alkhairi ko? So a gurinsa sharri ne, amma a gurin Allah alkhairi ne. Allah sai ya hau da shi shegegiyar jib ɗin aljanna mai nishi, ciki AC ko ina AC, kai jib ma akwai ta aljanna fa, jibgege jib ɗin aljanna. Allahu akbar. Allah ka samu hau jib ɗin aljanna. Suna kina nan kina fama ɗanki ke lafiya, daga nan zuwa Sabon Gari sai ki bata minti 30. An goyo ki ma kila a gefe ka kina rabi a cikin motar, rabi ne gaban zaki faru. Talaka bawan Allah kenan. Idan kika yi imani to a kiyama ce kike jib ɗin aljanna zaki hau. Jama'a, ko kun gane me nake nufi? Shi yasa kai duk wanda yake dan aljanna kada ya damu da wata fitina ta duniya. Kuma gashi nan dukkan mu annabi ya ce yan aljanna ne. Allahu akbar. Dukkan mu nan yan wane ne? Allah sa dukkan mu haɗa a cikin aljanna haka. Da annabi ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Al'umma ta za su shiga aljanna sai dai wanda yake. To wa zai ki shiga aljanna? Akwai duk wanda zai ki shiga aljanna sai ya daga hannu magani. To waye zai shiga aljanna? Kowa ya daga hannu magani. Yanzu nan duk kuna son aljanna? Ana yan tsofaffi tsofaffin nan? To Allah madaukakin sarki ya samu dace. To jama'a, alkhairi a wurin Allah yake, ba a jingina wa Allah sharri. Shi yasa nasi ya ce biyadika alkhair. Alkhairi, alhamdulillah. Allah ya ce alhamdulillah. Allah ya ce alkhairi a hannunsa yake ko? Sharri kuma fa laysa ilayhi. Da Allah jama'a, kar a jingina wa Allah sharri. Idan Allah ya yi ka a nagari, ka gode wa Allah madaukakin sarki, kada ka yi alfahari. Idan ka zama mutumin banza kuma, kar ka tuhumi Allah. Domin Allah ya ce ayi kaza abu ne mai kyau, a bar kaza abu ne wanda yake bashi da kyau. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya samu dace. Innaka ala kulli shay'in qadir. Ya Ubangiji, kai mai iko ne akan komai. Jama'a, akwai abin da Allah bai da iko akan sa? Yanzu ma fa da ikon sa ne muke nan gurin, ko ba da ikon sa ba ne? Da ikon sa muke ji, da ikon sa muke magana, da ikon sa muke gani. Mutane nawa ne Allah ya hana su ji, ya hana su gani, ya hana su magana? Kuma ba wai dan kai ka fi sallah Allah ya maka wannan baiwar ba. Ila a iya samun kurma ya fi ka ibada, ko ba haka ba ne? A iya samun makaho ya fi ka karatun Qur'ani. A iya samun bebe wanda bai magana amma akwai shi da aikin alkhairi kuma sama da naka, shi kuma Allah ya shi bebe. Allah yana haka ne don ya nuna cikar ikonsa. Sannan me ya dalilin da yasa a ƙarshe bayan Allah ya lissafo waɗancan cewa yana ba da mulki ga wanda ya so, yana ƙwace mulki ga wanda ya so, kun gane, yakan ɗaga darajar wanda ya so, ya kaskantar da wanda ya so. Me ya dalilin abin da yasa Allah ya yi wannan maganar? A ƙarshe sai ce innaka ala kulli shay'in qadir, saboda ya nuna maka shine mai iko da zai iya yin komai din. Jama'a, ko kun gane? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Tulijul layla fil nahar wa tulijul nahara fil layl. Sai aka ce wa tukhrijul hayya min al mayyit ko wa tukhrijul mayyita min al hayy. Allah yana fitar da rayayye a cikin matacce, ya fitar da matacce a cikin rayayye. To me yasa? Ai tukhrijul zar'a min al hab. Allah madaukakin sarki yakan fitar da tsirrai, ma'ana Allah yakan fitar da tsaba daga cikin tsabar da ta mutu gawa ce ita. Yanzu misali idan aka zo aka yi shuka, ba ana shuka masara ba ko dawa ko wake ba, idan aka shuka shi, ka je ka samu wanda suka karanta agriculture Suka san harkokin abin da ya shafi noma za su karanta maka. Kai ko baka yi karatu ba, ka je boko ba, ko kai baka je boko ba, ka je ka shuka masara ko wani abu shukawa, in ka shuka shi ribewa yake, zai yi me? Zai riɓe ya mutu. In ya mutu kuma sai tsiro mai rai ya fito daga cikinsa. Wasu malamai suka ce yukhrijul hayy min al mayyit kenan ai. Gaba ko kun gane? Wasu malamai suka ce ba nan kadai ba, ba wai anan kadai ba. Suka ce Allah madaukakin sarki a cikin isassa da ikonsa, suka ce wa yukhrijud dajaja min al bayt. Allah madaukakin sarki aka fitar da kaza daga cikin kwai, wal baydu min ad-dajajati, sannan kuma a fitar da ainihin kwai daga cikin kaza. Haka ne ko ba haka bane? Kwai abu ne mai rai? Ina ce wani ruwa ne a cikin shi, matacce ne kwai, a mace yake zuwa. Ana nan ana nan, wannan ruwan da ke cikin kwan Allah ya ci gaba da sarrafa, ci gaba da sarrafa, sai a fitar da ɗan tsako daga cikin kwai. Kaga an fitar da akazi yukhrijul hayy min al-mayyit kenan ai. Haka ne ko ba haka bane? Sannan kuma nan an fitar da raye a cikin matacce, to kuma sai a fitar da matacce a cikin raye. Kaza rayiya ce ko matacce ce? Rayiya ce ko? Ita kuma sai ta fitar da kwai matacce. Wannan ikon wane ne? Su malamai suka ce ba nan ba. Abinda ake nufi da yakhrujul mayyita min al-hayy, sai suka ce ai al-mu'minu min al-kafir wal kafir min al-mu'min. Allah sai ya haifar da musulmi daga gidan arna kafirai. Ko ba haka? Su arna ne iyayen shi, kuma ɗan sai ya zo a musulunci. Haka ne ko ba haka ba? Sannan kuma mutane nawa ne musulmai? Su kuma Allah sai fitar da arne a cikin su. Suka ce yukhrujul hayy min al-mayyit yana daga ciki, musulmai ya haifi arne ko kuma arne ya haifi wa musulmi. Jama'a, in ba Allah ba ko wanda ke da wannan ikon? To annan gabar ku ji kuma ku ƙara sani, dukkan wani abin haihuwa da aka haifa ba a haife shi ba illa alal fitra, ma'ana an haife shi ne akan fitra. Menene ake kira fitra? Shine an haife shi a turban musulunci. Duk jaririn da ko ina za a haife shi, ko a gidan fasto wane ne, ko a gidan masu bautar rana da kendir da waye da waye, to a musulmi za a haifi ɗan. Idan ya girma kuma sai ya zaɓa wa kansa addini, ko kuma iyayensa su zaɓa masa addini. Shi yasa arne idan ya haifi jariri, jaririn ya mutu, dan ya mutu a turban musulunci ne. Jama'a, ko kun gane? Zai tashi daga cikin wanda Annabi Ibrahim zai raina a cikin aljanna da matarsa Hajara. Su da haka ƴaƴan arna wanda ba su balaga ba suka rasu sun mutu a turba ta musulunci. Jama'a, ko kun gane? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Da haka dai Allah shine mai fitar da raye a cikin matacce, ya fitar da matacce a cikin raye. Wannan duka yana daga cikin isa ta Allah madaukakin sarki. Wa tarzuqu man tasha bi ghairi hisabi. Allah yana azurta wanda ya so ba tare da kididdigewa ba. Allah ya tashi zai baka arziki, sai kan damo sai ya baka, sai ga kaman kai kadai Allah yake so a unguwar ku ko a layin. Akwai mutumin da duk abin da ya taba ba kuɗi ne, duk abin da ya taba kuɗi ne. Wani mutum da ake bada labari aka ce yana sai da kalanzir, masu tanki suna kawo masa su ajiye masa, in sun kawo sun ajiye, in ya sire ya ba su kuɗin. Yana nan yana nan sai bashi ya taru masa, da bashi ya taru masa sai ce shi ya daina sayar da kalanzir din. To akwai yaron shi a gurin, sai ce to oga, in kai ba za ka sayar ba ne ka ba mun gurin. Sai ya karɓa, ya ci gaba da sayar da kalanzir a gurin, suna kawo masa har sai da ya biya bashin da ake bin ogan nashi. Ya fara tara riba, ya zamto in an kawo masa kalanzir din shi ba bashi yake karɓa ba, sai dai ya irga kuɗi ya bayar. Gurin shi ya bunƙasa, ya gina wani katafaren gidan bulo, ga kuma gurin a nan garin aka yi wannan abun fa. Ga katon gidan bulo, ga gurin sai da kalanzir ya kasance ba wai ana kawo tanki a auna masa drum drum bane, a'a tankin ake kawo masa. Tun lokacin da ana tashin amfani da kalanzir fa. Ya zama yana da yaro a ƙarƙashin shi, shi ma yaron Allah ya fara ɗaga yaron, yaron har ya je ya sai wani fili. Da ya je ya sai fili, shikenan ran da sai buƙatar ta taso wa ɗan yana da buƙatar kuɗi. Kun gane? Wata hidimar kuɗi ta taso masa a gida, ba shi da kuɗi. Sai zo samu ogan nasa sai ce zan sayar da fili na. Sai ogan nasa sai ce kar ka sayar da filin nan, saboda ba a mallakar fili a je a sayar. Ka yi haƙuri ka nemi kuɗi ko da rance ne, ni ka zo ma zan ranta ma, sai ka je ka ainihin yi buƙatar ka, daga bayan ka samu ka biya. Sai ce shi wallahi bai ga dalilin da zai sa yana da abun kan shi ba ya je yana cin bashi. To haka a larurance ogan sai ya sayi filin. Yana siyan fili da kwana ɗaya biyu kawai sai kamfanin sabis na MTN ya faro kan filin. Kun ji ikon Allah.
Watan arzikin dai ba na wancan yaran bane, har yanzu na ogan ne. Domin da ya ce ka yi haƙuri in ranta ma kuɗi, da ya yadda ya karɓi kuɗin, kwana ɗaya biyu sabi sai faɗo masa, a ya zama hamshakin da ya fi ogan ma. To arzikin ogan yake bi. Shi kuma ogan daman shi ma zuwa yi ogan na shi kasa, shi ya ɗora daga yaro ya zama oga, har wani ya zo, shi dai arzikin Allah shi yake bi. Akwai mutumin da duk abin da ya kasa da sayarwa sai an siya, komai rashin kyan shi da rashin inganci. To da haka Allah ne ke bada irin wannan arzikin, ba wani ba. Da haka kar a ba wani arziki ki hasada ko kai hasada. Haka ne ko ba haka bane? Ka ga mai kuɗi ya wuce a ƙaton mota, ka ce ko hau a nan ma hau a can. Ka hau jakin wutar jahannama a can ko ka kuskura, billahi. Shi kuma ya hau a nan, ya hau a ina? A can. So nawa ne masu kuɗin da za su yi kuɗi a nan kuma su mutu shiga cikin aljanna? Ba ga irin su Abdurrahman ibn Auf ba, ba ga irin su Uthman ibn Affan ba, wanda sai dai taɓa turo da raƙumi guda 700 a zo a raba abin da yake cikin raƙumi fi sabilillah. Kamar yanzu ne a ce ka turo da trailer 700 na abinci, ka sai a raba abinci, kuma tirelolin ma a raba wa talakawa su. Karamin mai kuɗi ne zai yi haka? To Uthman ibn Affan ba na aljanna bane? Ko baya daga cikin al-ashara al-mubashshirun lahum bil janna? Abdurrahman bin Auf sai da ya zama duk abin da ya taba sai ya zama kuɗi, har sai da ya zo samu annabi ya ce, ya Rasulullah, anya ba na gunan lahira nake ci ba kuwa? Sai annabi yake cewa a'a, Allah ne kawai sa maka albarka. Kuma yana daga cikin da Allah ya lissafa yan aljanna ne. Saraka in ka ce masu kuɗi ba su ga ka da kanka, kai ka iya cin bakar wuya a nan ga bakin talauci, kuma ka je ka waye kai gari a cikin bakin tashi hankalin kiyama, kuma haka bane? Saraka in ka koma, ka san akwai talakokin da suke zuwa gefen titi su dinga zagin masu kuɗi, sai ka gan can shegen ya wuce a cikin mota. To ku ci anan bai ma ci a can, ka ci bakar wuya ku a can, billahi lis. Shi kuma kullum Allah ya dinga daga shi. Ka san haka ake ba ma da masu mota da wanda ba su da mota. Idan kana mota ka taho, sai ka zo sai ka daga gilas sai ka wuce, baka yi sallama ba, sai a ce ka gan shi can dan iska yayi kuɗi. Ku gama kuɗin, muna nan anan, kwazo ku same mu. Watan yayi kuɗi shi yanzu har ma wani wucewa yake ko daga mutane hannu baya yi. Idan gobe ya zo wucewa ya dana ya ce ya daga wani, sai a ce oh, yana nuna mana mota. Wata mota ma yake nuna mana. Ko ba haka bane? Ana iya wa ɗan adam ne. Mutum ya gina kan katsitsan gidan shi, ga kaza ga kaza, komai masha Allah la quwwata illa billah, sai kuma makwacin sai koma hasada da shi, yana jin haushin shi. A'a, kar ka yi hasada, Allah ne ya so ya gashi haka da manya manyan gidaje, ka kuma kana fama da haya. Wannan arziki ne da ke zuwa min indillahi, kai ma in ya ga dama sai ya azurta ka. Kuma mutane nawa ne aka waye gari da talakoki ne suka zama masu kuɗi? Sannan mutane nawa aka waye gari da masu kuɗi ne suka zama ainihin talakoki? Dan haka jama'a, a daina hasada, ba ta da kyau. Allah ne ke azurta wanda ya so, ga Qur'ani yana gaya mana. Akwai mutumin da shi kuma Allah bai jarabce shi zai samu shi duk abin da ya kasa, duk ingancin shi kuma ba za a zo a siya ba. To shi kuma in ba yayi wasa ba, shi kuma sai ya kafirta, sai kuma sai fara cewa ikon Allah, an samu hannu. A ina aka samu hannu? A aljihun gaba ko na baya da aka samu hannu? Me yasa ban kama hannun ka riƙe ba har aka zaro kuɗin da ke ciki? Ko ba haka bane? Sai ce an sa masa hannu. A'a, ka yi imani da cewar rabanka ne bai zo ba. Wallahi tallahi, abinda Allah ya zaka samu, ko ana ha maza ha mata, wallahi sai ka same shi. Kuma annabi ya ce rabanka yana bin ka kamar yadda ruwa yake kashe wuta. Law annakum tatawakka kama rabanka yana bin ka kamar yadda ake harba mashi ya fita da gudu, haka rabanka yake bin ka da bala'in ƙarfi. Manzo Allah sai yake cewa law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra. Da za ku yi tawakkali da Allah mafi gaskiyar dogaro, da Allah ya azurta ku bai da yake azurta tsuntsu. Ya waye gari ba shi da komai ya wuna ko shi yasa dan Allah ina hada ku da Allah, duk da kika waye gari ba ku da ko sisi, kar bakin ciki ya dame ki. Ka sirare daga rahamar Allah, ka kuskure fahimta. Akwai mutumin da zai ce shi bai san me yi wa Allah ba, Allah ya hana shi na ba wani. Kana tambayar me kai wa Allah? So nawa za ka ga mutum ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga tasbihi, amma kuma talaka ne shi. Shi kuma wancan kafiri ne, ko sallah ma baya yi, baya azumi, baya zakka, baya sadaka, amma kuma hamshaki mai kuɗi ya fi kowa kuɗi a garin. To Allah shine wanda yake bada arziki ga wanda ya so. So nawa za ka ga mutum dan siriri, dan siriri, dan mitsitsi a cikin sheken ya jib, direban shi kuma gansame man ƙato, amma direban bai da ko sisi, shi wannan dan siririn kuma shine mai kuɗin. Dole zai faka ya buɗe masa mota ya sauko ya hau, yana alhaji ranka ya daɗe. Dan tsigigin mutum sai ka same shi jijjiha kuma magana sa ake ji. Akwai haka ko babu? Kaga mutum dan ƙarami ne shi, amma kuma duka jihar shi ake bi, magana sa ake bi. In ya ce eh, in ya ce a'a. To da yana dan tsigigi, Ka isa ka je ka ce ni ya kamata a ce na zama gwamnan jihar mu ba shi ba? Allah shi ya so ya zama, dole ka bi shi duk da shi ƙarami ne. So nawa za ka ga mutum mummuna a kallace a yi da mummuna ba shi da kyau, sai tarin kuɗi. Aka ce mummuna da kuɗi kyakkyawa ne, ko ba haka ba ne? Sai ya je ya auro mace wanda tafi kowa kyau kuma a garin ko a layinsu ko a unguwarsu, gashi mummuna amma matarsa za ta kowa kyau kuma. Suka ce inda kuɗi ba muni, haka mata suke cewa shuga boy ne ko shuga daji ne ko wane ne dai, wallahu ta'ala. Sai kaga kuma ga mutum mummuna, muninsa bai hana Allah ya bashi abin da ya shafi duniya ba, kuma haka ba zai hana shi abin da ya shafi lahira ba. Akwai Julaibib ba, wannan mutumin wanda aka ce mummuna, kuma manzon Allah sun sarki cewa shine shugaban matasan aljanna. Shi ne ya tashi zai yi aure, sai da ya aure wanda tafi kowace kyau kuma. Zuwa ya ga wata ana ta bada shawara a yi aure, a yi aure. Ya zo samu annabi ya ce ya Rasulullah, kamun aure. Sai annabi yake cewa amma aure Julaibibi, ba ma wai in nemo aure ba, amma ya ce eh ya Rasulullah, kamun aure. Sai ya ce to wa kake so? Sai ya faɗo wata kyakkyawar mace. A lokacin duk a zamanin ba wanda baya son ta, in dai ɗa namiji ne, ko mai kuɗi ko mai mulki ko malami ko isasshe ko mai anguwa, ita yake fata ya aura saboda tsabar kyanta. Shi kuma wancan gashi talaka gashi mummuna, kuma ita yake so. Annabi ya ce lalle ka zo da babban al'amari. Ko kun gane me nake nufi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya sallama da babanta, ya ce to na zo neman auren wanci, kuma wane ne yake neman aurenta. Lokacin da ya je ya ce ya zo neman aurenta, babanta sai ya fashe da murna, yana cewa ikon Allah, a dai sai sa Alhaji wane da mai mulki wane ya zo ce yana son ta, na hana shi, ashe annabi ne zai aure ta, shi ya ɗauka annabi ne ya zo neman aurenta. Sai ya ce a'a ba ni ba ne, wane ne. Sai ya shiru yana so sa kiya, shi dai ba zai ce annabi ba zai bashi ba, amma dai fa ga wanda aka ce za a ba. Sai ce to ya Rasulullah, bari za a je a dan tattauna da gyatumata, ka san da abin da aka ce za a tattauna da mata kuma shiri in ba za a ba yawa wanda lalacewa. Ya ce to in kun yi shawara sai ka zo ka san da ni. Da ya je ta ma sai ce mata annabi ne ya zo sallallahu alaihi wasallam, ya zo neman auren wance. Ta fara tsalle tana murna tana Allahu akbar, ashe yan mujinin annabta ce. Sai ce ki saurara fa ki ji ba fa annabi ba ne. Ta ce kai ko ma dai wane ne, tunda annabi ne ya zo in ba su abu daga cikin manyan manyan sahabban shi ne, kila sai na Abubakar ko su Umar ko su Usman da sai ce duk ba wannan ba ne. Ta ce to wane ne? Ta ce ka je ka gaya masa cewa fa an amsa. Ya ce ki dai ya haƙuri ki ji wane ne. Ta ce kar fa a je a ce an fasa, da ka je ka amsa sai ka dawo mu tattauna wane ne. Ya ce a'a ki dai ya haƙuri ki ji wane ne. Ta ce to tunda ka matsa mai gida wane ne? Sai ce Julabibi ne. Sai kuma ta dafe kai, murna ta koma ciki. Ta miƙe ta ce ako ba zai yi ba. Shi kuma ya ce to yanzu me yake so in je in ga annabi? Ta ce kai ka sani, daɗinta dai ba ne ya zo samu ba, na aka yadda ka kace ka ce yadda ka kace ka masa. Aka ce sai aka ji yar ta ce sai ta ji ana tattaunawa, uba yana ya zan yi, uwa tana kai ka sani. Sai ya zo sai uwa sai yar ta ce me faru? Sai ya ce mata wance annabi ne zo neman auren ki wa wani, da haka yanzu mu dai muna jin dai alamar dai al'amarin ba yawa ba. Sai ta ce dan me kuke faɗin haka? Sai ta ce wane ne ya halitta ni da kyawuna? Sai suka ce Allah. Wane ne ya halitta shi da munin shi? Sai suka ce Allah. Ta ce to tunda annabi ne ya zo nema masa aure, ni na san wannan umarni ne daga Allah, don haka ni na yarda na amince Allah. Sai uwa da uba aka kalli juna aka yi murmushi aka ce ai da mun ke muke ji. Sai aka tashi aka je aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka gaya masa. Sai aka kira Julabi aka ce to ka kawo sadaki a je a biya kuɗin aure. Ce in dai ma sadaki da in dai sai ya biya sadaki ya dai a bashi shi a mai aure ya ci. Kaga dan gata. Aka biya kuɗin sadakin, aka ɗaura auren. An ɗaura aure, an kai amarya ɗaki tana jira ango ya shigo. Can sai aka fara hayya ala jihad. Sai ango ya ji ana kiran jihad. Daga nan kuɗin da aka ɗan haɗa masa ya je su irin kazar angwancin nan da madara da ake siyowa. Haba sai ya zarce makera, ya je ya sai makami, sai ya zarce gurin yaƙi. Julaibib amarya na ɗaki, shi kuma yana can. Duk da kyan amarya, duk da yadda ya san wace ce amarya, amma ya barta billahi.